Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin duba ga muhimman batutuwa da ke faruwa a da'irar mulki da siyasa, tare da bankaɗo muku waɗansu ɓoyayyun sirrika domin ilmantar da ku kan al'amuran da ke kai komo a wannan da'ira. Wadda baƙonmu, ga wasu ku da suke bibiyar wannan tasha tamu, zamu iya cewa ba baƙo bane. Alhaji Shehu Yusuf Kura guda ne cikin jigajigan siyasa da muke da su a arewacin Najeriya, musamman nan jihar Kano, wanda ya kasance hadimi na shekaru masu yawa ga jam'iyyar PDP kafin daga bisani a baya-bayan nan ya raba gari da wannan tafiya. Alhaji Shehu Yusuf Kura, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Dan uwa, salamu alaikum. Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda aka sani, sunana Ibrahim Isaac Dan Uwa Rano, da fatan za a biyo mu don jin yadda wannan shiri zai kasance. To, Alhaji Shehu Yusuf Kura.
Salamu alaikum.
Bisa al'adar shirin nan, shi kuma dama ban kaɗa ban kaɗe ya saba yi da kawo ɓoyayyen abubuwa da suka zama sun yi wa shige wa mutane duhu domin ilmantar da su kan abin da yake faruwa a harkokin siyasar da muke ciki.
Gaskiya ne.
To, a banan nan za mu iya cewa siyasar, kamar in maka yaren wani daga cikin manyan mu ce, siyasar ta sha ƙwaya. Abubuwa sun rikice. Jam'iyya mai mulki da take mulki, ana ganin abubuwa sun yi matsatsi, har an yi gangan ko a tsari na haɗakar 'yan hamayya da shirin za a kai ƙiyar ta ƙasa a zaɓe mai zuwa. To amma sai gashi tafiya tana tafiya, abubuwa lissafin ya ƙara sauyawa. Har an samu 'yan hamayyar haɗakarsu ta dare gida biyu. To, duk ba wannan ba, mu fara kallon motsin ita jam'iyya mai mulki, yadda take ko ake zarginta da cewar ita ce kanwa uwar gami wajen hana 'yan hamayya rawar gaban hantsi. A matsayinku na waɗanda kuka ga jiya kuka ga yau a harkar siyasan nan, me za ka iya faɗi game da wannan zargi da ake wa gwamnati ta fuskar hana 'yan hamayya ko rashin sakan musu mara su tsari?
To, a jama'a, assalamu alaikum. Gaskiyar magana, biri ya yi kama da mutum. Kuma a Najeriya yanzu, ba a Najeriya da ba. Duk abin da aka yi zargin wannan gwamnati da shi yana iya zama gaskiya. Saboda me? Saboda ka ɗauki jam'iyyar PDP. Ka ɗauki jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya mafi daraja da ɗaukaka da tasiri a wannan zubin siyasar da aka shigo daga 1999. Mun san yadda aka kafa ta, mun san waɗanda suka kafa ta, mun san bururinsu. Ko? Amma yau jam'iyyar PDP ta zama 'yar amshin shatar jam'iyyar APC. An raba ta gida biyu, akwai jam'iyyar PDP ɓangaren mahaukata, akwai jam'iyyar Har da ɓangaren a to idan shugabanka mahaukaci ne kake bin sa, menene kai?
To, har da ɓangaren mahaukata? Turƙashi.
Ai duk wanda yake mahaukaci mahaukaci ne. Riga da wando da rawani ba sa hana a ce in kayi hauka a ce mahaukaci ne kai.
Haka.
Saboda haka ɓangaren mahaukata a PDP suna nan suna bin mahaukaci, suna cewa shine jagoransa a ƙasa. Wannan kuma ɓangare ne na baka ma san me suka sa a gabansu ba. Ba su da wani alƙibla, ba su da wani tsari, ba su da wani manufa. Saboda haka kana ji kana gani an karya, an ruguza, an lalata, an wargaza jam'iyyar PDP. Kuma wannan i wargaza ta yaron wannan shugaban ne, shi ya ɗaure masa gindi, shi ya bashi mukamin da yake kai, kuma ya bashi wannan mukamin ne dan yayi wannan. Ka gane na ɗaya?
Na'am.
Jam'iyyar APC na ita ta shiga Labour Party ta karya ta, ba dan Allah ya nufa Labour Party din ko yanzu kuma a haka a haka take. Sun yi rigima har Supreme Court ta ce ne Nenadi Usman ita ce shugaba ba, da yanzu ita ma babu. To yanzu tunda Peter Obi ya fita daga Labour Party, ai Labour Party kwakwaiya babu ce. Tunda dama Labour Party ba jam'iyya ba ce, matattakala ce, dandali ne kawai na Peter Obi ya tsaya takara. Inyamurai su ce suna da ɗan takara. To yanzu ya fita daga Labour Party, saboda haka Labour Party technically ma za ka iya cewa babu ita. Saboda haka a takaicen takaitawa, ai wawa ba mahaukaci ba ne. 'Yan Najeriya sun sani duk abin da yake faruwa, an sani. An ruguza jam'iyyu, an matsa gwamnoni sun fita sun koma APC, an matsa wa 'yan majalisa sun fita sun koma APC. Duk wani mutum a ƙasar nan wanda yake da tasiri, yake da mutunci, sai da aka yi intimidating ɗinsa, aka yi harassing ɗinsa, aka yi coercing ɗinsa ya shiga jam'iyyar APC.
Saboda me? Saboda ita jam'iyyar APC, ya kamata mutane su gane wannan. Babu abin da take tsoro illa a ce a yi zaɓe. Ba ta son a yi zaɓe. Don haka duk wannan abin da take yi.
Amma ba zargi bane hakan?
Ah, idan zargi ne, a bari a yi zaɓen mana. Menene amfaninta yanzu in ta kashe jam'iyyar ADC, ko inda ta kashe jam'iyyar PDP, ko inda ta kashe jam'iyya kaza? Menene fa'idarta idan har ta san za ta ci zaɓe kuma ta karya jam'iyyun adawa? Me fa'idarta? Shi Tinubun lokacin da yake gwamna a Lagos, inda an so a karya shi, da ba a karya shi ba? Ka san dai bai kai matsayin, bai kai tasirin shugaban ƙasa ba. Amma Obasanjo, ina ji yana gani, har shari'a suka yi, har Supreme Court aka yanke hukunci, Supreme Court ta ba Tinubu gaskiya, kuma Obasanjo ya bar shi. Saboda haka idan da jam'iyya da take mulki a ƙasar nan, inda PDP ta so ta karya jam'iyyu, ai da ta karya su. The point shine APC ba ta so a yi zaɓe saboda ta san talaka ba zai zaɓe ta ba. Ba wanda zai zo ya zaɓi jam'iyyar APC a ƙasar nan. Mai ana sai da shi, yau na sai mai ana sai da shi 1385 a nan Kano, a ƙauyenmu kuma 1450. Da shi ake ban ruwa, a shuka tumatir, a shuka albasa, a shuka tattasai, a shuka gurji, a shuka duk komai. Mutanenmu na ƙauye da suke noman rani da mai suke. Komai ya tashi, kuɓewa ta tashi, zogale ya tashi, dinkin ya tashi, komai. Kuma bai shawara da kowa ba Tinubu ya cire tallafin mai, kuma bai faɗa wa kowa ba Tinubu ya cire tallafin mai.
A'a, ya faɗa mana kafin ya hau kujerar mulki, yana yaƙin neman zaɓe, ya ce komai zanga-zanga da za a yi, idan ya zo dama sai ya cire tallafi.
Da ya cire, ba a ce da shi ya mayar ba? Malaman addini sun je sun ce ya mayar, ya ce naki. Sarakunan ƙasar nan sun taro sun je sun ce ya mayar, ya ce naki. Masana tattalin arzikin ma da suke cewa da a fitar din a cire tallafin mu, su ma sun dawo daga baya sun ga amfaninsa ga talaka, sun ce a maido da shi, ya ce yaki. Ai ita ce demokradiyya, gwamnati ce ta mutane, domin mutane, domin biyan bukatan mutane. Yanzu ba rigima ake yi a Amerika tsakanin Amerika da Iran ba? Farashin mai ya kai dala 4 da wani abu a Amerika, abinda an daɗe ba tun 1970s ba su taɓa gani ba. Mutane suka yo ca. Donald Trump ya ce, to na ji zan cire wani haraji da kuke biya na mai, saboda haka mai yanzu zai sauko nan da wata kaza. Ai in mutane suka yunkuro suka ce manufar da ka ɗauka ba ta da kyau, to in dai shugaba wannan ya damu da mutane ne, ai sauraron su yake, ai su kake wa mulki, ai dan su kake yi, ba dan kanka kake yi ba. Saboda haka jam'iyyar APC zaɓe ne ba ta so a yi. Kuma duk dabararta, komai tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Ta kashe PDP, ta kashe ADC, yanzu watakila ta ɗauko sojojin hayarta da karnukan farautarsa sun koma NDC. Saboda haka za a yanka ƙuri'a, ko abin da mutane suke faɗa kenan. Na ce a'a, kowa ya kwantar da hankalinsa. Dole in an zaɓe sai Tinubu ya faɗi. Babu abin da zai hana a yi zaɓe Tinubu ya faɗi.
Tinubu shugaban ƙasar?
Ƙwarai kuwa.
A yanzu a haka
rana ta faɗi, a gobe in an yi zaɓe sai Tinubu ya faɗi, ɗan uwa.
Ya faɗi, waye shikenan?
Shi Tinubun.
Eh, waye zai ci in ya faɗi?
Duk wanda zai takara da shi. Haka damu, akwai wanda zai zo ya tsinci dami a kala. Baka ma san ko wane ne ba.
Amma a juyin siyasar da ake yi a yanzu, Alhaji Shehu Yusuf Kura, irin abin da fa aka gani a shekarun baya na daddatsa ƙuri'un arewan nan, ya zama na 'yan hamayya ba su samu ƙuri'unsu a dunkule ba. Kusan irinsu ake ganin zai ƙara faruwa.
Ba zai a yi Babu abin da za a yi.
Kuma a hakan shine ake sa ran
Ba wani ƙuri'a arewa da za a rarraba. Babu, wallahi ina tabbatar
To menene hasashen Shehu Yusuf? Ko ta yaya abin zai kasance kenan?
Yau abu ne mai sauƙi.
Har a iya kada shugaban.
Kada mutane su tada hankalinsu. Mutane dai 'yan arewa, talakawan arewa, su fita su yi rijistar zaɓe. Kuma su toshe kunnensu, babu ruwansu da jin wani wane ne makaɗi yana zuga Tinubu, da jin wani makaɗi ina zuga wani ɗan Tinubu, da jin wani wane ne ina yin hauka, duk ba ruwansu da wannan. Ba a nan ake ɗaukan darasin siyasa ba, ba a nan ake jin labarin siyasa ba. Labarin siyasa ina tallan miyarka, labarin siyasa ina lafiyarka, labarin siyasa ina lafiyar matarka da 'ya'yanka, labarin siyasa yana sana'arka, yana aikinka. Ya kake ji yanzu? Duk wannan shiriri ta da shirman, ai abin da ake so a yi wa talaka kenan. Shine bambancin talakan yanzu da na NEPU, da talakan yanzu da na PRP. Ya san abin da ike so.
Talakan NEPU an kama shi an ɗaure shi, an kama shi an ƙwace masa gona, amma ina nan dai in ya samu dama NEPU zai zaɓa, kuma an yi zaɓen NEPUn kuma ta ci. Duk wani abin da ake cewa ne NEPU an yi zaɓe ta kada NPC a arewan nan, ta ci Kano, ta ci Katsina, ta ci Zaria, ta ci Funtuwa, ta ci Maiduguri, ta ci Yobe. Amma tun da zaɓe ne a lokacin na hawa-hawa, wanda daga baya Malam Aminu Kano, Allah ji kansa, ya ce zaɓen hawa-hawa ko tantal batiti. Aka zo aka zura 'ya'yan sarki, aka saka 'ya'yan sarki a hawa na biyu, aka ce duk 'yan NEPUn da aka zaɓa, har da shi Malam Aminu Kano, aka kawo waɗansu kuma aka ce to ku zaɓa a cikin ku. An zaɓi mutum 26, aka kawo mutum 40, aka haɗa su da 26, wanda su fa ba zaɓen su aka yi ba, NA ce da Turawa suka naɗa su. Aka ce to ku zaɓi wasu a cikin ku, suka zo suka zaɓi wannan ma aka tsaya da shi da Aminu Kano ya kada shi, sai kuma gashi ya zo shi ya ci zaɓe ya tafi majalisa. An daina irin wannan zaɓen yanzu. Kuma ai realizing APC ta yi ta ga cewa idan an yi zaɓe na Allah da Annabi aka ce a aika da sakamakon zaɓen daga tashar zaɓe, ai ba za ta ci ba. Shi yasa aka yi wannan rigimar na Electoral Act. Amma ko da Electoral Act ko ba Electoral Act, babu talakan da zai je idan gulawa APC ƙuri'a.
A yanzu a ce babu gasa nan barjiko suna ta tallata Tinubu?
Za ka saurare ni, ai tallata Tinubu daban, aiki suke a ba su kuɗi.
Duk waɗanda suke cewa a tallata Tinubu, a zaɓi Tinubu.
Dukkaninsu ba wanda yake yi dan kansa ko dan talaka, ba wanda yake yi ma dan matarsa, dan abin da yake samu yake yi. Dan shi yanzu an zaunar da mai tallan Tinubun aka ce ka ji tsakaninka da Allah, ka ji tsoron Allah, za ka mutu, da rayuwarka a yanzu da rayuwarka kafin Tinubu ya hau, wacce ce tafi maka kyau? Kaga dai ana baka kuɗi kai tallan Tinubu, ana baka kuɗi ka shiga rediyo kai magana, ana baka kuɗi ka zauna ka yi rikodin a social media ka faɗa. Tsakaninka da Allah, a yanzu da rayuwarka da ta 'yan uwanka a ƙauyenku da da, wanne ya fi? In dai mutum mai imani ne zai ce gara da. Saboda haka ka bar wannan magana, ka bar mutane, kada a gigita su. Abinda Yahudawa da nasaran duniya suke so a yi kenan. Mutane talaka ma ya rasa gane ina ce gabas, ai ta wujijjiga kansa, a tsorata shi, a ce to in ma ka zaɓa ya aka yi? To ka duba fa, duk gwamnonin nan sun koma, duk 'yan majalisar nan, ai wannan mutum ai ba mai hana shi cin zaɓe, ai kaza da kaza. To Turawa mulkin mallaka da 'yan jari hujja sun samu biyan buƙata, sun samu kan talaka. Amma talaka i zauna i ce ni na san abin da bana so. Kuma da aka tambayi Malam Aminu Kano, a shekara 40 da kai kana siyasa, me za ka faɗa, me talaka ya koya, me ka koya wa talaka? Ice na koya wa talaka ice naƙi. Naƙi Tinubu, naƙi zalunci, naƙi jamhuru inda ake kama mutane. Ka duba wani ɗan majalisa nan a Jigawa, mutumin kirki, Abba Anas Adamu, da shi da wani abokina sun tafi Abuja, Tukur Gantsa, haka kawai aka kama su aka kashe su. An biya miliyan 50 ɗin ma da aka ce a biya, amma duk da haka sai da Abba Anas ya mutu, Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
A ƙasar da a Najeriya yanzu ran mutum ba shi da wata daraja, a wannan gwamnatin da aka cewa an ware tiriliyan kaza a kasafin kuɗi, an shigo da sojojin maƙiyanmu lokacin da muka yaƙin basasa a ƙasar nan tsakaninmu da waɗanda suke so su karya Najeriya. Amerikan nan goyon bayan wa masu son karya Najeriya suka yi, babu irin abin da ba su yi ba. Sojojinmu babu irin yaƙi da ba su yi ba da mutanen da suke taimakawa 'yan Ibo waɗanda suke so su ɓalle. Amerika ta goyi bayan su, Faransa ta goyi bayan su. Yau waɗannan manyan ƙasashen maƙiyan Najeriya su ne kuma shugaban ƙasar mu ya ɗauke mai kai su cewa ku ne masoyanmu, ku zo ku taimake mu. Kuma Malam Aminu Kano ya faɗa, ya ce an dinga kenan, an dinga kenan. Wannan riga mai kwaɗo da linzami da carbi da hula da kuke gani, ba a son su, ƙin su ake yi. Yace to sun dinga kenan, mu ma mun dinga kenan. Ita ce kenan maganar.
Ba za a gajiya ba.
Ba za mu gajiya ba, Allah ba zai gajiyar da mu ba. Akan dai mu sa babban riga, akan dai mu sa hula, akan dai mu yi kaki mu tofar. Wannan Bayarabe da Inyamur yake cewa Hausawa kazamai ne, lalatattu ne, ba su san komai ba. Zan kauce in baka wani tarihi. Lokacin na America da dadewa, kada mutane su ɗauka yanzu ne, sai muka shiga muna magana, mun je wani taro, sai matar ta ji ina turanci sosai. Turanci sosai, ta yi mamaki daga ina nake. Na ce daga Najeriya nake. Ta ce a ba daga Najeriya nake ba. Na ce no, really, I'm from Nigeria. Ta ce a'a, to wace Najeriya? Na ce Najeriya dai da kika sani, da Najeriya in West Africa. Sai ta ce no, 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 saboda duk ɗan Najeriya da ta samu ta tarar suka yi magana ba irin wannan turanci nake ba. Turanci na is very good, It's understandable. There is no dialect in it. So how do you come to learn to speak this kind of English? Na ce mu 'yan arewa ne. Mu 'yan arewa ne. Wanda kike ji ya nemi miki wannan badan-badaman na turanci, su 'yan kudu ne. Ta ce, so there is a difference between your type of English and your type of schools and the schools that nace is all the same, but that is their dialect. Saboda haka a gurin ɗan kudu, bana so in ce wani kowa, a gurin ɗan kudu ɗan arewa bai san komai ba. A haka suke ɗaukan mu, don haka suke raina mana hankali, da haka suke ganin ba mu san mai mulki ba. Malam Aminu Kano ya faɗa. Allah ya
Yanzu in na fahimci Alhaji Shehu Yusuf Kura, daga naki da Malam Aminu Kano ya ɗora talaka a kai, kuma kake kyautata zaton cewar har yanzu talaka yana da wannan fahimtar a siyasance kuma zai iya amfani da ita idan lokacin zaɓe ya zo. Shi yasa kake kyautata zaton cewar Tinubu in za a kaɗa ta a zo a baje ta a faifai zai faɗi.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Yanzu su 'yan APC ai muna magana da su. Mun san inda muke leƙe mai bincike mu gano ra'ayin 'yan APC. Akasarin 'yan APC na Kano ma, na Kano ma ba wanda yake da ɗoki da karsashi da kuzari da nacewa da murna cewa za a zo a yi zaɓen Tinubu. Ba wanda yake, sai wanda yake samun wani abu. Dukkaninsu gwiwarsu ta mutu, lakarsu ta zare akan wannan harka. To me za su je su faɗa wa mutane? Yanzu na ga ana ta yaudara a hanyar Zaria nan, mun to daga ƙauye, an yi hanya, yanzu ana ta sa fitilu har daidai inda zaka shiga Rano. Ana ta sa fitilu a Kura, an je an fallasa fitila. In ka shiga Kura yanzu, tun daga bakin titi har zuwa kwanar da zan shiga gidana, fitila ce rankal.
Kaga ai an samu roman demokuraɗiyya kenan.
To amma a gidajenmu kuma dukkaninmu a duhu muke kwana, da sauro da kuma da kwarkwata da kuɗin cizo, babu fitilar, babu NEPA. Shi shugaban ƙasar nan shi ya ce in aka zaɓe ni a shekara 4 ban gyara NEPA kowa yana samun NEPA ba, kada ku sake zaɓa ta. To in wannan alƙawarin zaka bi, talaka ka zaɓe shi? Abin da nake so talaka yayi, abin da talakan da yake da shi talakan yanzu bai da shi. Talakan yanzu ba shi da control, baya iya ɗora tasiri akan iyalinsa da 'ya'yansa da matansa. Kaga da kunya a ce ni ina wata jam'iyya, babana ina wata jam'iyya. Da kunya.
Kai tsaye inda alƙiblar uba take nan 'ya'yansa za su
Nan 'ya'yansa za su bi. Da kunya a ce mace tana wata jam'iyyar, mijinta ina wata jam'iyyar. Amma yanzu talaka ya sake, an shiga masa da fitina cikin gida, 'ya'yansa sun fi ƙarfinsa, matarsa ta fi ƙarfinsa. Wata makira lalatacciya za ta ringa shiga gida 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 tana ba mutane taliya, ana cewa zuwa ɗauki sunanku. Rannan zan wuce Kura, na ga mata sun taru dankam a sakatariya. Na ce, na tambayi yaro, na ce me ake yi? Wai ai mata ne suke zuwa ana ba su kuɗi, jam'iyyar APC ta ce a ba mata kuɗi. Sai mace ta je bata mijinta ma wata bai ta sani ba. Akwai yaron da yake ganin cewa wallahi yalla bai, aure da yawa ya mutu akan wannan kuɗin da APC take bayarwa. Mata take ba kuɗin.
Turƙa shi.
Saboda su ne za a iya manipulating, saboda talaka ya sake matarsa ta fi ƙarfinsa, ko kuma an saka masa talauci na ba gaira ba dalili, har ya yarda matarsa ta fita ta je ta karɓo kuɗi, kuma ita ta gaya masa ga abin da za ta zaɓa, ko kana so ko baka so.
To kaga gabar da nake son in zo kenan. A wannan yanayi na ƙagaggen talauci da kace an sawa al'umma, ana iya sarrafa tunaninsa da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. Baka jin kuma lokacin zaɓen in ya zo irin dai wannan hanyar za su iya ƙara bi kuma talakawan su zo su dan gwala musu ƙuri'a?
Shi ne nake cewa da kai, in dai talaka zai yi zaɓen halin da yake ciki ne. Ko yanzu akwai mutunci da kima a ce matarka ta tafi tun da safe ta tafi sakatariya domin a bata 20,000? Akwai mutunci a gurinka a ce wannan mata matar wane ce?
Haka.
Kuma ba za ka taɓa ganin matansu ba, ba za ka taɓa ganin matan yaransu ba, ba za ka taɓa ganin matar kansila ba, ba za ka taɓa ganin matar SA ba. Babu wanda yake zuwa sai matar talaka, talakan ma sai talaka ziriyan wanda ya yarda matarsa ta tafi ta yi wannan don ta samu abin da za ta taimaki kanta, don ba ma lallai ta taimaki gidan ba. Wannan yaudarar da aka kawo mana arewa, ake fito da matanmu ba kulle ba kunya, mata sun zama kamar maza, ko ina fita suke. Ko aurenki 10 yanzu mace za ta iya fita ma mijinta bai sani ba a wasu lokutan. Da can ko kama da matanmu muke, killace su muke, kunya ce da su. A hankali a hankali a hankali har yanzu an zo mata ba su da kunya, mata ba su da tarbiya, mata ba su da kulle, mata saboda in ka ce ba za ta yi ba, to ka jawo wa kanka rigima a gidan, don wata ce za ta shigo da sunan dillanci da sunan waye ta kunna maka fitina a gida.
To kaga ko Tinubu ya ci zaɓe kenan, ya gama an
Ina kai ka, ina kai ka. Ai shi Allah ba haka yake ikonsa ba.
In dai har Allah ya san ana zaluntar mu, kuma Allah ya fi mu sani. In dai har Allah ya san Najeriya Allah ya bata arziki na komai, duk abin da ka ɗauko daga duniya in ka zo Najeriya in ka shuka shi a Rano ko a Bunkura ko a Kura ko a Garin Malam ko a Kibiya ko a Tudun Wada ko a Doguwa ko a Kunci ko a Bici, babu abin da ba zai yi ba. Wannan Turawa suna mamakin wannan. Duk abin da ka kawo Najeriya ka shuka sai ya yi, ɗan uwa. Kuma banda arzikin ƙarƙashin ƙasa wanda a yanzu ne ma Allah ma ya sanar da duniyar ga arziki da ake irin yanzu ba zancen lithium ake yi ba. Yanzu lithium ɗin da yake Kwara da Niger da Katsina da Sokoto da Zamfara da Kano da Kaduna, Allah ne ya san yawansu. A can ana ta yaƙi da America da Rasha da Ukraine kawai saboda a samu wannan ma'adinin. Allah ya zuba mana shi wanda ba mu ma san iyakacinsa ba. Yanzu mutanen da suke ɗiba, ranar na tafi Abuja na ga manya-manyan motoci tifa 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 sun ɗebo ƙasar da ake zuwa a narka ta, a tace ta, a ɗebi lithium ɗin nan. Dukkan waɗannan traktocin wutantan ɗin tifa tifa sama da guda 20, wallahi duka ba wanda isan ina za a kai su, ba a san waye haƙo su ba, ba a san su waye suke ɗiban wannan arzikin ba. Saboda me? An karkatar da hankalin talaka daga ainihin arzikin da Allah ya bashi. Ana kama shi a ɗaure, a yi cinikinsa kamar tinkiya a cikin daji. Yaushe za ka iya mai da hankali ka ce mu ci arzikinmu? Kuma gwamnatin nan ta sani, kuma bata damu ba, kuma ba za ta iya yi mana komai ba tunda a arewa ke yi.
To shi yasa ai nace ta ina to kake tsammanin kuma in haka ne za a ga sauyin da talaka zai iya fitowa ya ce bari ya zaɓe na gaskiya a wannan halin?
Yanzu duk wannan kuɗin da ake bawa 20,000 20,000 a Kura, mata nawa aka ba? Aƙalla a Kura akwai mai zaɓe sama da mutum 200,000. In ka ɗauko 20,000 20,000 ka ba mace guda 100 ko 200, sai ka ce ka ci zaɓe? Ni da ba a bani ba, ni ba da ba a ba matata ba, ba wannan ne ma zai sa an ƙi zaɓen APC ba. Tunda wani criteria aka bi? Kai aka ɗauki matarka, kai aka ɗauki matarka, kai aka ɗauki matarka, ni ba a ɗauki matata ba. In matsala ce matawa ta fi taka. To a cikin masu zaɓe 200,000 ko 150,000, don ka ɗauki mutum 1,000 ka ba su 20,000 20,000, sai ka ce ka ci zaɓe? Wani irin hauka ne wannan? So the point shine, kada mutane su bari wannan abu da ake yi a wujijjiga tunaninsu, a gigita su har su kasa zama su yi tunani, su yi munnatsu, su yi abin da 'yan NEPU suka yi, su yi abin da 'yan PRP suka yi.
Me suka yi?
'Yan NEPU sun yarda da za su sha wuya domin 'ya'yansu da jikokinsu su ji daɗi. 'Yan PRP sun yadda su ba PRP kuɗi, su sai da kaza, su sai da zakara, su sai da hatsi, su taimaki PRP, su sai bajo, su sai posta, su tafi gurin taron Malam Aminu Kano, su je su ga Rimi, su ga Sabo Bakin Zuwo, su ga Musa Musa, su dawo gida suna alfahari kamar sun ga wasu sahabbai, saboda sun yadda da waɗannan mutanen. Sun yadda da gaske suke yi.
matsayin jagorori na gari.
Eh, sun yadda da cewa duk abin da zai samu talaka, waɗannan mutanen za su tsaya su banga-banga su kare talaka, su su halaka. To irin wannan tsarin 'yan talakan Najeriya na yanzu zai yi. Amma abin takaici shine babu jam'iyyar da take wannan bayanin, babu jam'iyyar da take magana da talaka. Yanzu duk wannan hayaniyar da ake, duk wannan
To ai shine kaga shine watakil kada wani ya ce Alhaji Shehu Yusuf Kura yana faɗa kuma ya warware kansa.
Eh, ba na warware komai.
A gabar da To a gabar da kake expecting ko kake tsammanin cewar talaka zai iya yin wannan tsayin dakar. Yanzu gashi da kanka ka kawo cewar duk jam'iyyun nan ba wadda take yin irin wannan maganar tare da haskawa talaka irin wannan alƙiblar idan gabar ta zo ya amfani da wannan damar. Hatta ita jam'iyyar ADC, dan ɗauko ka daga kan waccar magana, ita ma gashi abubuwa sun lalace mata. Jagorori guda biyu, Kwankwaso da Peter Obi, sun balle sun fice daga ciki.
A ba jagorori bane waɗannan, amma dai yi making point ɗin.
Au, ba jagorori bane? Amma suna ganin su cewar tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa ne, wannan a Labour Party, wannan a NNPP.
To sai me? Yanzu in na ga maka 'yan takarar shugaban ƙasa da suka yi a ƙasar nan, ba sai ka manta da wani ba. Ka san Barnabas Gama da ya taɓa takarar shugaban ƙasa?
To.
Ka sani? Yau takarar shugaban ƙasa wani tomo ne. The point I'm trying to make shine duk wannan da kake cewa ina yadda zan ce talaka zai iya kaza, kuma ga wahala talaka ba zai iya kaza ba. Abin da nake cewa, ai ba a shugabanci, ba a jan rundunar talaka, talaka ya fito izage, sai da shugaba. Kuma shugaban nan ba guda 10 ba, ba guda ɗaya ba, ba guda ɗaya Allah yake fito da shi. Lokacin da Aminu Kano ya fito a arewa, ai ba shine ya kafa NEPU ba. Su Abba Mai Ƙwaro da wasu wane ne, Dan Jaji da su Musa Kaula da su Bello Ijemu, su suka kafa NEPU. Ko Tana nan suna yin NEPUn su, amma ba wani isan da su.
Sabon Gari.
Ko Allah ya kawo malam daga Maru, ya ce a yanzu hakun kai wannan matsayi, hakun kafa jam'iyya, ya ce to shikenan, zan je Maru in bar aiki in dawo in shiga cikin ku. A lokacin nan Abba Mai Kwaro shine shugaban NEPU. Amma a yanzu ana rubuta tarihin NEPU sai an faɗi Aminu Kano sau 1000 kan a ce Abba Mai Kwaro. Malam Aminu Kano ya zo ya shiga ya busa mata ruhi, mutane suka yadda da malam, suka zo suka bi NEPUn nan, kama su ake a ɗaure, a ƙwace gonakinsu, ango ya yi amarya, a ce an tafi fashin haraji a ƙauyensu, a ce ya fita daga ɗakin matarsa, wani bafade ya shiga ya yi abin da zai yi da matar tasa saboda haka sarki ya ce.
Sarƙa shi.
Haka fa aka yi wa 'yan NEPU, amma ba su daina yin NEPU ba.
Yanzu Shehu Yusuf Kura, kana bayyana wa al'umma kenan cewar nan gaba akwai wani tsayayyen mutum ɗaya da ba a san kowaye ba da zai iya fitowa ya zama ya jagoranci talakawa a yi wannan juyin juya hali?
A'a, abin da nake cewa shi talaka abin da yake fatan ya gani. Wane ne wanda na san yafi wannan mutunci, na san yafi wannan tsoron Allah, na san yafi wannan ƙoƙarin abin da zai taimake ni. Na san wannan ɗin ko bai taimake ni ba dai ba zai cuce ni ba, ba zai cuci yankina ba, ba zai cuci addini na ba, ba zai cuci al'adata ba. Ba wai so kake ka sami sahabi ko wani waliyi ko wani Eh, a'a, ka san dai Tinubu dai.
Tsarkakake ba.
Ka san shi, ka san illar da ima, ka san matsalar da ya kawo ma, ka san abin da kake ciki. To ba so kake kan ne, ai ba za ka samu Aminu Kano ba, ba za ka samu Umar Yar Aduwa ba, ba za ka samu Shehu Shagari ba, ba za ka samu Tafawa Balewa ba, ba za ka samu Abubakar Rimi ba, duk ba za ka samu ba. Amma mai ɗan ƙarar ƙarar za ka duba ka ga to wanne ne ya fi.
Da baƙin ƙirin.
Da baƙin ƙirin gara baki baki. Saboda haka wannan ne za ta faru.
To a cikin waɗanda suke nema ɗin waye baki baki a yanzu? Saboda ai ita ma
Ayo, ai ba mu san wanda za su tsaya ba.
To ai yanzu a jam'iyyar ADC ɗin da aka samu wannan ɓallewar, kaga dai ai hasashen da ake Atiku Abubakar ne ake tunani da Peter da Rotimi Amaechi. A nan gashi Kwankwaso da Peter Obi su ma sun ja tunga. Ita ko APC Tinubu ne da Kashim. To ita ADC ɗin da aka yi mata wannan lahanin, kana tunanin za ta iya yin wani tasiri?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Ai in kaga an yi zaɓe Atiku ya tsaya bai ci zaɓe ba a Najeriya, to ba zaɓen gaskiya aka yi ba. Kaga dai bana Atiku, bana ADC, tunda na fita daga PDP ban shiga wata jam'iyya ba. Tsakanina da Allah nake gama. Ba ɗan ADC ba ne ni. Amma abin da nake nuna ma, ko mahaukaci a kasuwar Kurmi, in aka ajiye masa Atiku, aka ajiye masa Tinubu, aka ce mahaukaci, eh kai mahaukaci ne, eh jiya Eh, a wannan ma ka daina maganar sama.
aka ajiye Peter Obi.
Aka ce mahaukaci ne kai, ka ci kashi jiya, eh to ga Tinubu ga Atiku, zaɓi ɗaya. Idan akwai mahaukata 10 masu irin wannan yanayin, guda 8 Atiku za su zaɓa.
Mahaukatan ma?
Kwarai kuwa. Balantana ɗan adam da ike sallah sau 5 a Kano, yake yin walha, yake yin sallar kowace irin sallah ma dai. Yake nafila, yake kaza, yake kaza. Ka san in kana sallah Allah ina tare da kai. Abin da muke sa rai kenan. Saboda haka kana da nutsuwa, kana da hankali, kana da wayo, kana da dabara, dan addinin musulunci gina waɗannan halaye yake. To babu mutumin manzon Allah kuma ya ce ba a cizon mumuni sau biyu a rami ɗaya. Ko?
Haka.
To yanzu duk mutumin da ya zaɓi Tinubu, da ya zaɓe shi akan rashin sani.
Haka.
Kara da kiyashi ya ɗauka, bai san abin da zai fa. To yanzu ka sani.
Yanzu ya ga zahiri?
Eh, kuma manzon Allah ya ce in kai kuskure gyara haka kake. Sai dai in ba za ka bi manzon Allah ba. Kuma in akwai wanda ba zai bi manzon Allah ba yake hamsin salawatu, to ya daina yin kayan sa, mun ba ma so dan mu yan manzon Allah ne.
Amma ita ADC din da ake hasashen wata ta tsayar ma da Atikun, ita kanta fa yanzu gashi ana zargin wannan daurin huhun gora da aka yi mata da kyasa-kyasai na kotu, ba lalle su barta ma ta sake har ta iya samun
Abin da su Kwankwaso suka ce kenan, saboda akwai court case, akwai waye, akwai waye. Inda sun zauna a cikin ta ai mutuwar yawa kaka ce.
To zan koma da kai kan batun su Kwankwaso.
Eh, ina kai ka. Saboda haka duk waɗannan abubuwan da ake faɗa yanzu me ya canza? Supreme Court ta ce David Mark ne shugaban ADC. Aregbesola ne sakataranta.
Amma ai da akwai ai ba an kashe maciji ba a sare kansa ba, tunda an ce sai sun koma kotun tarayya ƙasa sun ƙara.
To yanzu za su koma kotun tarayya ne.
Ita ma kotun ta ɗaga har illa masha Allah.
A zaka ji in ma bata ɗaga ba, kar ta ɗaga, ina ruwan wani. Idan har kotun koli ta ce David Mark ne shugaba, shi kuma yaron zuwa i gaban kotun tarayya din ya ce wannan mutumin ba shine shugaba ba. To yanzu akwai hankali, Supreme Court ta ce a'a shine shugaba, shine hukuncin da na yanke. Yanzu kuma ita Ƙaramar kotu ta zo ta ce a'a, ban bi umarnin kotun tarayya, kotun koli ba, yanzu ni na ba da hukuncin cewa David Mark ba shine shugaba ba. Duk wannan caji kai ne, kamar ne nake gaya maka, duk wannan dagula ruwan suke so a yi dan kada ma mutane su ɗauka ADC za ta iya tabukawa.
Yanzu su Kwankwaso da Peter Obi ba su da uzuri karɓaɓɓe a wajenka wajen shiga jam'iyyar NDC?
Babu.
Na'am.
Babu, saboda uzurin da suka bayar uzuri ne na son zuciyarsu.
Me yasa? Hujja?
Hujja shine son zuciyarsu kawai. Idan sun zauna a cikin jam'iyyar ADC, misali in ni ne, ba dai mu zauna a cikin jam'iyyar
Amma fa har da kai, har a baya kai ma an ji ka kana nuna damuwarka kan yadda Kwankwaso daga shigowarsa ya ringa fafutuka dan a daidaita wannan matsala, har Nafi'u Gomban nan ya kira. Ya ƙi zuwa ma ya gaggaya masa magana da har kai ma abin ya fusata ka.
Kwarai kuwa.
Cewar Nafi'u Gombe dan me zai riƙa gaya wa manya irin su Kwankwaso magana?
Kwarai kuwa.
To amma me isa yanzu zaka ki gaskata kuma tunaninsu na abin da suka hango cewar jam'iyyar tana cikin matsala?
A'a, yo ai tunani fuska ko ake cewa ra'ayi riga ko ra'ayi wane ne, tunaninsu da suka bayar ba su bayar akan facts ba. Abin da suke cewa mun hango cewa za mu samu matsala ko ADC za ta samu matsala a kotu. Ko? Sai na ce a ku tsaya tukuna a samu matsala. To ai an samu matsala, ai ba mu da kuma inda za mu je mu tsaya zaɓe. To dama zaɓen kuke so ku tsaya, ba dan talaka kuke yi ba. In dan talaka kake yi ko kotu ta hana ka tsayawa zaɓe, sai ka ce to talaka ba ni da ikon da zan yi, yanzu kotu ta hana ni tsaya zaɓe. Yan NEPU da aka hana su tsayawa zaɓuɓɓuka a wasu guraren, fita suka yi suka koma NPC don su ci zaɓe. NPRP, Salihu Ilyasu aka tsayar a Kano a 1979. Allah ya ji kansa da gafara. Aka tsayar da Wazirin Gumel a matsayin deputy gwamna. Ko?
Haka.
FEDECO ta ce ba za ku tsaya zaɓe ba. Sun fita sun koma NPN. Su sha to bari mu koma NPN domin mu don so muke lalle lalle mu tsaya zaɓe. Aka ce Muhammadu Abubakar mu zo ka tsaya. Yace ai ni sanata zan tsaya malam. Yace eh, ai an soke Salihu Ilyasu ne, kai tunda INEC ta yi, FEDECO ta yi clearing ɗinka, mun canja ka, yanzu kai zaka tsaya sanata, an kai zaka tsaya gwamna. To waye zai tsaya sanatan? Sai Amin Malami Kano to Sabo ya tsaya sanata. Sabo ya ce to ai ni an tsaye da ni majalisar jiha, algafta malam. Yace eh, to ka haƙura ka tafi kai sanata, Lawan Dan Bazau tsaya majalisar jiha. A cikin minti 5 an gama. Saboda haka in dai da gaske kake dan talaka kake, dan an ki tsayar da kai zaɓe, to haƙuri kake wani ya tsaya zaɓen, domin ai ba dan kanka kake ba.
To ai tunda suna to tunda ku sun ce makomar al'umma ta suke dubawa. Musamman shi Kwankwaso ka a baya bayan nan ma a rayu sun tattauna da shi. Ya ƙara fito da jawabi a matsayinsa har National Movement sun ya ce sun fafata.
Eh, wace National Movement ɗin, ta NPN?
Eh.
A lokacin ya ce Rabin ne ya ce sun yi National Movement.
A'a.
A da Allah dan kwana na kakkai masa sharri.
A'a, to ai duniya ce ta iya gaya wa wannan labari.
Yace da shi
Sannan ya tsarkake Peter Obin nan, ya ce duk zargin da ake wa Peter Obin nan fa cewa wai ya cutar da arewacin Najeriya duk yarfa ne, ana so dai a bata masa suna ne.
To sai mu ce wannan i faɗa haka shekaru 10 da suka wuce ko shekaru 12 da suka wuce, wannan i faɗa ya ce Peter Obi ya takura 'yan arewa, ya sa sun sa ID card, ya turo su a motoci buɗaɗɗu, ana ruwa ana iska, har mutumin nan ya tashi ya tafi gurinsa. Idan dai hakan bata faru ba, to wanda ya yi ƙarya tsakanin mu da muke faɗan hakan ta faru da shi da yake faɗan hakan bata faru ba, Allah ya hukunci a kansa.
To.
Allah kai hukunci akan makaryaci akan wannan magana.
To.
Shikenan. Shikenan.
Amma me zafi da za a kai ga wannan mataki?
A'a yo ai saboda ƙarya ba ta da daɗi akan biyan buƙatarka. Na ji yana cewa ai wannan kawance da suka yi ko wannan shiri da ya tafi gurin Inyamurai, ai an taɓa yin haka ma. Ai ne Eh, ai ne ma ta taɓa haka.
Yawwa, to shine ai. To kaga ai wannan abu ne da ya kamata kenan a kalla a ce eh za a
To ai abin da ya faɗa ba haka bane, ba na so in ce.
Shi Malam Aminu Kano a baya da ya faɗi tarihin cewa ya taɓa zuwa ya haɗa kai da su ma mutanen kudancin ƙasar, duk ba gaskiya bane?
Gaskiya ne. Amma in ga maka, Aminu Kano tunda da shi aka yi, shi ne ma ya yi, zai iya faɗa. Amma Aminu Kano da aka yi wancan abin da shi daga 1950 zuwa 1959, ko?
Haka.
A lokacin nan Aminu Kanan shi ya fito daga baya ya faɗa mana.
Duniya ba ta sani ba.
Ya ce Najeriya ɗaya ce amma kowa da gidan ubansa. Aminu Kano ya ce zakara ne ya to zai tafi suna, sai bera ya ganshi shi, a hanzu malam zakara ina za ka? Ya ce wallahi suna za ni wannan ƙauyen. Ya ce a kai baka ga yanyawa ba? Ya ce yanyawa? Ya ce ai ta mutu yanyawa, ai ta mutu. Ya ce kai in yanyawa ta mutu buɗe baki take. Yanyawa sai ta buɗe baki. Ya ce ka gani ko ja'ira?
Zakara sai ya koma gida. Aminu Kano ce, to an mana haka, an mana haka da an so a cinye mu, an so a yi mana wulakanci, yanzu ba za mu sake koma ba. Don haka lokacin da Azikiwe ya tattaro mutane izo har gidansa a Gwammaja cewa ka zo mu haɗa kai da kai da ni da kai da Awolowo da Waziri Ibrahim mu kori Shehu Shagari daga mulki. Malam Aminu Kano ya ce a ba zan yi ba, mun yi wannan da ba mu ji daɗi ba. Mun haɗa kai da ku kuka ci amana mu. Kuma abin da ya sa ne fita tafi ta haɗa kai da NCNC a lokacin nan dalilai guda biyu ne. Ni Lawan Dambazau ya gayan wannan, Sani Guli Allah ya ji kansa ya gayan wannan, Lili Gabari ya gayan wannan, shi ma Malam Aminu Kanan ya faɗa, Malam Mudi Sipikin ya gayan wannan a interview da muka yi da su, ina da ƙasar ƙasar ɗin. Suka ce abin da ya sa a lokacin nan NA sun matsawa 'yan NEPU, a kama su a ɗaure, a kama su a kai magistrate court, a kai su shari'a court, ba su da sakat, kuma a nan ba su da wadatattun waɗanda za su kare su. Kuma a lokacin nan ana zancen delegates da za su ringa tafiya taron karɓar mulki. NPC ba za ta yi da su ba. Saboda haka suka ga kuma a lokacin nan babu su da gata a arewa. Amma NCNC tun lokacin Herbert Macaulay tana da lauyoyi, tana da kuɗi, an santa a Ingila, an santa a ko'ina. Don haka in sun haɗa kai da ita, wannan haɗin kai zai sa a kare 'yan NEPU da ake ciwa mutunci a nan. Sannan kuma in sun tafi ƙasa, in za a tafi zancen ƙasa, dole a wannan ƙawance NCNC za ta tafi da wasu mutanensu. A haka ne Mudi Sipikin ya tafi a matsayin ɗan kallo ko kuma matsayin 'yan jam'iyyu minorities na arewa. A haka ne Malam Aminu Kano ya tafi. Nan da aka zo aka yi zaɓe, aka ce an kada Malam Aminu Kano da 'yan NEPU. 'Yan NEPU ne suka haɗa da taro da sisi da sile, suka haɗa Malam Aminu Kano kuɗi, ya tafi London ya kai ƙara. Daga nan aka soke zaɓen hawa-hawa. Saboda haka dalili na farko shine dan NEPU ta tsira a lokacin nan, dan in tana tare da waccan babban jam'iyya ana ganin za ta samu. Kuma ba Malam Aminu Kano zuwa yace in zo in haɗa kai da ku ni in zama shugaban ƙasa ba. Ko a'a, mu haɗa kai da ku, wannan bala'i da ɗan NEPU da talakan arewa yake ciki, ku taimake mu mu yaƙe su, dan ba su yi dan su tsaya zaɓe ba. Kaji ɗaya ya ce an yi ƙawance, Rabi'u kenan, ya ce an yi ƙawance da NPN da NPP ta Azikiwe. Ko aka zo aka ce to ko a wancan lokacin da aka yi zaɓe, NCNC ɗin suna ƙawancen da NEPU, suna tare da NEPU. A Kano an kama an NEPU, an ɗaure, an kashe, sun ci zaɓe an hana su. Amma aka yi zaɓe, aka ce jam'iyyar NPC ta samu ƙuri'a kujeru 137, NCNC ta samu ƙuri'a 78, Action Group ta samu ƙuri'a 60 da wani abu, NEPU ba ta samu komai ba. Minorities aka ba su kujeru 12. Minorities su ne su United Middle Belt Congress da su Borno Youth Circle da sauransu. Minority aka ce sun samu ƙuri'a 12. NEPU ta ce da NCNC, to ku zo mu 'yan adawa da mu 'yan NEPU da muka samu minority seats a arewa da ku da Action Group, mu haɗu mu kafa gwamnati, mu kori NPC, mu hana su cin zaɓe. Me NCNC suka yi a lokacin nan? Ya suka ce a NEPU mu ba ruwanmu da ku. Suka je suka haɗa kai da mutanen Sardauna, suka kafa gwamnati a tarayya. Malam Aminu Kano wani abin ya masa kuna. Tun da gashi ba mu ana kashe mu, ana ce da mu arna, har gaban sarkin Kano aka kai Malam Aminu Kano cewa ya gayyato arna sun zo za su shiga cikin harkar siyasar Kano. Malam Aminu Kano ya ga to me amfanin mu ci gaba da yin kawance da ku tunda dai har ba za ku taimake mu ba lokacin da muke son ku taimake mu? Kuma a wannan lokacin da ake wannan rigima tsakanin NCNC da Arewa, Allah ya ji kan sarkin Zazzau Jafar dan Isaku, Allah ya gafarta masa, waliyi ne, in Allah da yana cikin rahama Ubangiji. Shi ya miƙe yi hira da West African Pilot bayan an baro taron Ibadan, yake cewa da mutane mu za mu iya fita fa daga Najeriya nan, saboda an je ana rigima, mutanen Arewa suna cewa mu muke da yawan jama'a, ku ba mu ƙuri'u masu yawa, ku ba mu kujeru masu yawa. NCNC da Action Group suna cewa a ba za mu yi wannan ba, kada a yi wakilci bisa yawan jama'a, sai dai a yi wakilci bisa masu ilimi, waɗanda suka je makaranta, waɗanda suke boko. Kamar inda aka yi wa baƙaƙe da a America cewa in ka zo za ka tsaya, za ka jefa ƙuri'a ma fa a America, bayan an ce kowa yana iya tsaya zaɓe, sai an tambaye ka, ka iya ABCD? Ka iya kaza, ka iya kaza? In baka fata ya ce a ni ban iya ABC ba, ya ce to tafi, ba za ka yi zaɓe ba. Su ma abin da suka kawo nan a lokacin suka so cewa sai mai ilimi, sai mai kuɗi, sai wanda yake da ajiya a banki, kamar dai yanzu inda ake kawo wannan tsarabe-tsaraben dan a rage ƙuri'a arewa.
To wannan shine dalilin ƙawancen kenan.
Saboda haka wannan dalilin ƙawancen da NEPU ta yi, kuma NEPU da ta ga an ci amanarta, NEPU ta ce a na fita. Ita shi ma Shehu Shagarin ai bai ji daɗi ba.
Daga ƙarshe PRP ce ta Aminu Kano ita ta ringa taimakon sa, su Sabo Bakin Zuwo ɗin nan, su Nasiru Makera, su waye, su Labaran Tanko, su ne dai suka ringa tambayar, domin daga ƙarshe NPP ɗin janyewa ta yi, ta sake komawa ta haɗa kai da Awolowo da UPN domin a yaƙi gwamnatin NPN.
To amma dalilai ai sukan sauya na siyasa, musamman idan ana kallon bukatun al'umma, kamar yadda shi Rabi'u Musa Kwankwaso yake faɗi. Bukatun al'ummar su ya sanya su ɗaukar wannan matakin. Baka jin ya kamata a kalla kuma a yi musu uzuri idan sun samu damar wata su za su kawo sauyin da ake so?
To wace dama suke so su samu?
Ta idan sun samu damar mulkin ƙasa.
Yanzu akwai mutumin da zai zaɓi Peter Obi a Kano? Mutumin da yawa 'yan arewa abin da yi musu. Ɗazu na yi addu'a ko kace ta yi tsanani. Ai addu'a ta akan hanya take. Idan ka ce a'a wane bai yi kaza ba, kuma kai ka faɗa fa da bakinka. Kai ka faɗa. Har ka tashi takanas ta Kano ka je, to me ya canza? So abin da nake so, kada ma ku daina kawo wani Peter Obi. Peter Obi zance duka kwata-kwata, ɗazu muna magana da wani mutum, kwata-kwata mutanen Inyamurai da ke South East, jihohi biyar, miliyan 24 ne. Idan duk Inyamuran duniya da yake Najeriya zai zaɓi Peter Obi, tunda shi takararsa ta Inyamuri ce. Kwankwaso yana cewa ai tun da ya shiga wannan ƙawance da Peter Obi, a duniya ma ana ta buɗe rassa na jam'iyyar NDC.
Shine ga al'umma suna ta barkowa ba, suna ta
haka ice, haka dai ice. Haka dai ice.
Ba gaskiya ba ne?
Haka dai ice.
Ba ku gamsu
Duk arewa ba wanda yake, duk ɗan siyasa arewa. Duk ɗan siyasa arewa wanda yace shi ɗan arewa ne. Wanda kuma yake da spread a arewa. Babu wanda yake wata NDC.
Ko da ba a yi dan shi Peter Obi da kake faɗa ba, ai za a iya yi dan Kwankwason a matsayinsa na
To ai shi ba ɗan siyasa arewa bane, me yake da shi a arewa?
Yanzu waɗanda suka shiga cikin sahun gwagwarmayar wannan national movement din, a ce ba ɗan siyasar arewa
National movement lokacin da aka yi ta, da Allah ka ban maganan nan, waɗanda suka yi national movement, Allah ya ji kansu, ai sun mutu, mu mun san su.
To shi baya ciki?
Ba lokacin da an yayi constitutional conference a 1978, su Aminu Kano, su Aliyu Makaman Bidda, su ne suka shugabanci national movement. A lokacin na Rabiu ma yana ɗan makaranta.
To.
Ina ya shiga national movement? Ta wace national movement din ya shiga? Me yasa mutane za su ga rediyo su ringa bankaura?
Amma Bahaushe na cewa fa sarki goma zamani goma. Kuma a yanzu dai ana ganin zamani na Malam Rabi'u Musa Kwankwaso ne a jihar Kano.
Yawwa, to a Kano sai ka tsaya a nan.
To sai ya ce kuma yanzu gashi da jihohi da yawa duk ana barkowa ana ta yin rajista da NDC albarkacin sun shiga cikin tsarin nan.
A arewa?
Eh.
To ai ka Tsaya ka ji, ai yau da gobe ke ƙaryata boka.
Har ma kudancin ƙasar ma duk an ce.
Mu jira mun mu gani. Yanzu dai duk arewa, gabar da yamma, kudu da arewa, wa ka ji ya shiga NDC? Na kalubalance ka kai ɗan jarida.
A ga rijistar ga rijistar ana matasa da
Da ka saurare ni, in ka ce matasa yanzu, ba cewa aka yi shi Rabiu ya ce shi dan siyasa arewa bane? A cikin hirar da suka yi da Charles Aniagolu, ba Charles Aniagolu cewa yake da shi a matsayinka na jagoran siyasa a arewa, wannan zai buɗe wa Peter Obi dama ya shiga imamaye North West ba? Ai su abin da suke tunani kenan, sun ɗauki Rabiu, saboda haka yanzu za su zo su ci bagas. Lokacin da Awolowo yake so ya zama shugaban ƙasa a 1983, ba irin abin da bai ba. Allah ji kansu Shehu wannan, wane ne, Shehu Shanono ɗin nan da sauran yan boko, su Shehu Musa Yar'adua, suka zo suka so su haɗa kai da shi. Bitil aka ringa kawowa nan, inda kaga ana kyautar me yanzu abin da ya fi sauƙin kyauta a nan. Haka aka Awolowo ya shigo da motoci, ya shigo da kuɗi yana basu, dole sai an zo an sayi yan arewa, an yaudare su, sun zo sun zaɓe shi. A lokacin nan muna da gogaggun 'yan siyasa irin su Aminu Kano ɗin, suka ce min ki. Saboda haka yanzu ma ba za ta yiwu ba. Yanzu wane ne yake gangan kun shiga wata NDC saboda Obi?
Da ni ce nake bayan fitar Shehu Yusuf Korama daga PDP, za ka yi ma an taya cikin tsarin Kwankwasiyan nan ne ku tafi tare.
A'a, a'a, ai ni ka san na gaya maka, Allah na duba.
Akwai rahotanni na ƙarƙashin ƙasa da suka ce mana ma kamar an ɗanyo ma aiki ma ana so a ja ra'ayin.
Wannan dai ba za ka ji ba. An ce da Malam Aminu Kano, wani ɗan jarida ta ce me kuka yi da taron PRP ya ce me kai da matar ka jiya. Ai wani zancen na sirri na sirri ne. Amma dai ina so in tabbatar ma da abu biyu. Mai girma, mai daraja, mai kima, mai martaba, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, tunda an ce in daina sha da shi Rabiu ko, to Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Sun ma tsawar kenan cewar ka daina kiran sa.
Eh, haka mutane suke faɗa, in daina cewa Rabiu Rabiu. Mu kuma a ƙauyen mu, a karkaran mu, haka ake cewa da shi wallahi. In ka je kan ƙauren mata, ga Linja, Kafin Agur, Gora, ɗan Akasan Gora, ɗan Zogari, duk waɗannan ƙauyukan, duk inda ka je Ko a gaban wa mutumin ƙauye sha zai Rabi'u kaza. Mu haka Allah yi mu, rashin kunya ce, rashin girmamawa ce, haka ne. Ina fata ka gane. Amma ƙaninsa kuma sai a ce hakimi, ƙaninsa kuma sai a ce dagaci. Mu mutanen ƙauye muna girmama wannan. Ka gane nufi na? Saboda haka duk na ce Rabi, ba ina nufin wai ina rashin girmama shi ko wani abu ba ne. A'a, ya shiga zuciyata, ya shiga jini na ne, haka ake kiransa. Kuma shi ma ya san haka mutanen karkarar mu suke kiransa. Kuma ba rashin girmamawa ba ne. Ko amma dai the point shine Rabi'u ba shi da influence ɗin da zai sa a zaɓi Peter Obi a arewa, ba shi da shi. Ko iyadda ko kar iyadda.
Duk wannan guguwar da take kaɗawa.
bai isa ba. Wace guguwa? Wace guguwa? Wace guguwa? Wace guguwa? Yan Kwankwasiya dai waɗansunsu yara marasa hankali, marasa tunani da basu san tarihin siyasar Najeriya ba, da basu ma san komai ba, za su iya zuwa su yi. Amma duk mutumin da ya shekara 50 kuma ya san duniya, kuma ya san tarihi, kuma ya karanta siyasa, ba wani wanda zai zo ya ce wai Obi ya zo a yi masa wani taro a Kano. Of course za a bada kuɗi. Yanzu abin da ke faruwa, duk inyamurin da ke duniya, duk inyamurin da ke duniya waɗanda suke diaspora, ba wanda baya aiko da kuɗi, ba wanda baya shiga bai shiga cikin wannan ba, saboda takarar Obi takarar inyamuri ce. Kakka daɗa, kakka rage. Ba ruwan ba, babu wani tunani idan ba inyamuri ba, ba mai yin sa. Da a arewa Kiristoci sun yi shi, to yanzu ma Kiristocin arewa ba za su yi shi ba, saboda waɗanda suke juya akalar Kiristocin arewan a siyasance su Babachir Lawal ne, su Yakubu Dogara da sauransu, waɗanda su kuma yanzu ba tare da Obin suke ba. Dama can suka ce mun yi Obi ne saboda Tinubu ya yi Muslim Muslim ticket, muna ganin za a zalunce mu. To daga ƙarshe ma ta zo ta ɓalgwace su, musulmin da aka yi yaudare su aka yi gwamnatin su ba su amfani komai ba, mu mun ma fi musulmin amfanar gwamnatin. Tun da gashi ana buga katon coci a airport na naira biliyoyin nairori. Saboda haka yanzu ba su da wata hujja da za su ce za su yi Obi. Saboda haka sun tafi gudun wanda suke ganin shi kuma shi zai taimake su. Saboda haka babu wani mutum ɗan arewa yanzu da zai zaɓi wani Obi. Abin da nake so in nuna mutane A'a, da a zaɓi Obi ba, da a zaɓi Obi.
Tinubun da za su zaɓa kenan kawai. Wato da Obi gara Tinubu.
Gara Tinubu ni a gurina. Da Obi, duk matsalar Tinubu a duniya kuma matsalolinsa yanzu an ɗaure min su, an ɗora min a kaina, ba zan iya ɗauka ba. Amma dai da a zaɓi Obi gara Tinubu. Har wata yaudara a fito da ita fa Obi, don ka duba desperation cewa in na ci sau ɗaya zan yi.
Eh, a'a, wannan ai so yake ya dasa ɗan baya, ya kafa wani harsa, ya aza harsashi.
Da aka saurare ni, to shi Rabi me yasa zai yarda da wannan?
A'a, to ai tunda abu ne da suke cewa gentleman agreement, a rubuta a sa hannu.
Shi Rabi ba su yi wannan gentleman agreement ɗin da Jonathan ba? Sun yi. In na gaya ma wani abu za ka yadda? Obasanjo a 1999 a rubuce aka yi da shi cewa za mu tsaye da kai takara. Waɗanda suka tsaye da shi ne suke gaya, ni na san su, su sun san in suna jina. Suka tsaye da shi takara, term ɗaya za ka yi Obasanjo, domin a samu nutsuwa, a dawo da hayyacin komai da komai. Daga nan kai tsoho ne, soja ne, ka sauka, 'yan siyasa su zaɓi wani. Obasanjo ya ce ya yarda, ya sauka bayan term ɗaya.
An ce haffa fatakar zango na uku na yi.
Ya sauka na ɗaya kenan. Aka zo aka kawo 'Yar'Adua. Obasanjo in matsa sai an tsaye da 'Yar'Adua, ya san bai da lafiya. Ya sani. 'Yar'Adua ya mutu. Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
Jonathan ina mataimakin shugaba, automatically tun makan 'Yar'Adua ya mutu aka tura 'Yar'Adua daga mulki. 'Yar'Adua fa yana da rai, bai mutu ba, shine shugaba.
Bai ƙarasa
Amma Jonathan ya rushe majalisar zartaswar 'Yar'Adua, ya naɗa nasa sababbi. Ka san an yi haka?
Tabbas.
Ka san an yi haka? Yar aka ce to ka ƙara term ɗin 'Yar'Adua. Ya ƙara term ɗin 'Yar'Adua. Aka zo ya ce ana so ya ce ai ba term ɗin ku bane, tunda ku kuka ce arewa ta yi, kudu ta yi, inda hali ma za mu yi wannan magana, arewa da kudu ta yi ta yi, duk yaudara ce, duk ƙarya ne. Ka gane? Ya ce ai ku taimake mu, mu mutanen Niger Delta ba mu taɓa yi ba, kuma yanzu Allah ya ba mu dama, kuma ina yi muku adalci, ban cuce ku ba, ku bar ni ma in ɗaya sau ɗaya in ƙarasa. Da Rabi'in aka zauna da shi aka rubuta. Da Rabi'in aka yarjejeniya da Jonathan ɗin aka rubuta, suka sa hannu, manyansu da ƙananansu.
Shine lokacin da suka yi guguwar G7 aka dawo aka taya.
Saurari ni, aka zo nan aka ci a 2007 Jonathan ya ci zaɓe. A 2000 and, yeah, 2007. 2007 ne ko 2000?
2017 dai ko?
A'a, bayan Obasanjo ya gama 2 years an zaɓi Shehu Shagari, ai, an zaɓi Umar Yar'adua 2007 a 2011.
Umar Yar'adua.
2011 suka yi wannan yarjejeniyar. A lokacin nan shi ma Kwankwaso ya tsaya zaɓe a Kano. Suka zo aka ci zaɓe ko? Shi Kwankwaso ya ci zaɓe a Kano, shi kuma Jonathan ya ci zaɓe a 2011. Ko? Da aka zo 2015, Jonathan ya ce, kai ni fa tawa tenuwa ta ɗaya, saboda haka sai na ƙara ta biyu. Aka ce, a'a Mr. President, ga alƙawarin da muka yi, ga yarjejeniya, ga ta a rubuce, ka fa yi shekara 5. Ya ce ai sai ya tsaya. Aka kaɗa aka raya, ya ce ba zai yadda ba, ba zai sauka ba. Suna ji suna gani suka bar jam'iyyar PDP da Rabiu da Muwamako da Baba Mai Mangwaro da Olusola Saraki da waye ɗaya ne su biyu da Rotimi Amaechi da kuma ɗaya daga ƙasar Inyamurai, suka ce ba za mu yadda ba, ya karya alkawari. Suka zo gaba ɗaya aka zo aka yi Buhari. To yanzu Peter Obi ne zai gaya wa Rabiu cewa in na ci sau ɗaya zan yi, bayan duk Inyamuran duniya shekarar su yau tun da aka yi mulkin Najeriya aka gama yaƙin basasa 1970 ba abin da suke jira suke nunkufurcin ba su samu ba kamar shugabancin ƙasar nan. Sannan kuma yanzu Rabi'u a ɗauka ma ya zo ya taimaki Peter Obi ya ci zaɓe a Arewa, an zaɓe shi a Najeriya, kuma Rabi'u je ya ce Peter Obi, to fa alƙawari muka yi da kai Malam Peter Obi, yanzu wannan sauka za ka yi, ni zan hau. Kai yanzu in ba mutum mahaukaci ba, akwai wanda zaka gaya wannan labarin yadda? Tsakani fa da Allah muke magana.
To kaga kenan kai ma ka fara hasashen akwai yiwuwar su zo su kafa gwamnati.
A'a, na ce in sun kafa. Ya wannan hasashen ka kafa gwamnati, in dai ka tsaya zaɓe, tsakaninka da zama shugaba ai hula ɗaya ce, matsala ɗaya ce. Amma ba ɗazu na gaya maka duk Inyamuran duniya da ke North East da kaɗan suka fi mutanen Kano. In ka haɗa Kano da Jigawa duk mun fi 'yan Inyamuran.
Amma adadin kuma alƙalama na ƙuri'un da ake dangwala wa shugabannin a lokacin zaɓe, an ga lissafi da ya faru na alƙalaman ƙuri'un baya. Irin waɗannan lissafin in dai irinsu za a kalla, ai za a iya cewa kenan ƙuri'ar da Kwankwaso ya samu da wacce Peter Obin ya samu za su iya yin tasiri wajen kifar da gwamnatin AA.
A kai ma dai da gangan kai wannan tambayar.
Eh, ba za su iya ba?
Kai ma da gangan kai wannan wallahi. Kai ma da gangan kai.
Ni ai tambaya Ta yi tambaya ce.
Eh, kai ma da
A matsayin ku na masana ne ai muke so da ma a fito da gaskiyar abu.
Abin da nake so, abin da sa nace da gangan kai wannan tambayar. Duk zaɓen da aka yi a 2023 wannan Kwankwaso ya tsaya, shine dai mizanin da zaka auna karɓuwarsa ko? Ko?
Haka.
In bacin Kano da ya samu ƙuri'a 900,000 da wani abu a miliyan 1 kamar kaɗan ne babu. Babu inda Kwankwaso ya samu ƙuri'a 100,000. A Jigawa bai samu 100,000 ba. A Katsina bai samu 100,000 ba. A Jigawa, a Kaduna bai samu 100,000 ba. Su ne dai mafi kusanci gare mu ko? A Sokoto bai samu 100,000 ba. A jihar Bayelsa ɗin nan, shugaban wannan ya kafa jam'iyyar NDC, abinda Kwankwaso ya samu ƙuri'a 250, 250, ɗaya, biyu, uku, goma, ɗari, 250. A ƙuri'ar da Kwankwaso ya samu kenan a Bayelsa. A jihar Anambra ɗin nan ƙuri'a 1,900 da wani abu ya samu.
Tarka shi.
Kwata-kwata babu inda Kwankwaso ya samu ƙuri'a 100,000 a duk Najeriya. To da wannan ne zai taimaka masa ya ci zaɓe? Ka sa na yi dariya, ba raini ba ne, ba wulaƙanci ba.
A'a, amma shi Peter Obin ai tunda ya samu ƙuri'a miliyan 6 da motsi, a ce kuma Kwankwason ya zo ya haɗa da irin wannan nasa Yawwa, to ai
Miliyan 1 da rabinsa da ya samu. Miliyan 1 a Kano, 500,000 a waje. Ko?
Haka.
To da 500,000 zaka taimake shi ya ci zaɓe?
To akalla aka haɗa ƙuri'unsu miliyan 8.
Zaka sa ko ka haɗa ƙuri'ar Obi da ƙuri'ar Kwankwaso, har yanzu bata kai ƙuri'ar miliyan 8 da wani abu da Tinubu ya samu.
To wani mai isa ne Shehu Yusuf Kura ike ke cewa wai duk lalacewar Tinubu gara shi da Obi?
Yawwa, abin da isa saboda ai Tinubu kuma bai isa bayan ya yi shekara 4, duk abin da zai wa Arewa, duk abin da zai wa Najeriya, shekara 4 ce dai zai tafi. Tun da muka yi surviving din waɗannan shekaru hudun nasa, in Allah ya yarda Najeriya da mutanen Zamfara da mutanen Sokoto da mutanen Kaduna da mutanen Katsina inda ake kama su a ɗaure a cinikin su, Allah zai sa mu sake surviving din another 4 years na Tinubu.
Na'am. Ka goyi bayan Ka goyi bayan koda bai tafin ba gara shi da Obi.
Dole kuma zai tafi. Kwarai kuwa, saboda in Obi ya hau
Duk wannan azabar da kanka ka a farkon shirin ka buɗe cewar gashi muna tsintar kan
A feran ta bakin Malam Aminu Kano. Bai yanzu ba ka hango shekara 4 dai zai yi ba in ya ci? Ko?
Haka.
Ni kuma na hango cewa Obi shekara 8 zai yi in ya ci. Ba rubutawa aka yi ba, ko wahayi, in ana yin wahayi, Allah na tuba kada a yi min Lawan Triumph. Ko ana menene, idan har Obi ya ci zaɓe, babu wanda ya isa duk duniya, duk Najeriya ba wanda ya isa ya ce to kai shekara 4 sauka.
Inda yana kai.
In dai yana kai, babu wannan isa ya gaya masa haka, ba wannan isa ya tilasta masa.
To ba za a kalli kuma manufofi da irin alƙawarin da yake yi wajen inganta Najeriya da ya ce yana da mafarki mai kyau game da makomar goben 'yan Najeriya ba?
To Mafarkin ne dai, a tsaya dai a mafarkin.
A'a, to idan ya samu mulki ai shine zai aiwatar da shi a zahiri.
A'a, yo mafarki ai mafarki ne. Amma mutumin da ya ce kada 'yan arewa su je jiharsa sai da izini, duk abin da kake sai kai rijista, duk abin da kake yi sai ya sani, kuma ya ringa ɗebo su, ina tattaro su a mota ina kawo su, yana zube su. Don Allah me yasa kuke haka? Mutumin da ya ce baya son ka da safe.
A'a, yanzu matar na tuba fa ba ta rasa mijin aure.
A'a, matan na tuba ba ta rasa mijin aure, amma in mace ta je nan ta yi aure ta fito.
Ko da wai ya tabbata gaskiya ne zargin da kuke yi masa din.
Za ka saurare ni?
Ko da ya tabbata gaskiya, yanzu sai aka ce gashi yana da wasu manufofi gwalagwalai masu kyau da in dai za a aiwatar da su a ƙarƙashin mulkin, Najeriya za ta dawo hayyacinta.
To shi kaɗai ne yake da manufofin? A saurari wasu manufofin mana. Ba wasu 'yan takarar
To yanzu sauran waɗancan da suke neman takarar su, akwai wanda ya fito da wata manufa mai kyau ne game da ƙasar?
A'a, yo, ai kai kake faɗan ya fito da manufofi.
Ɗazun nan kai ma kake faɗa cewar jam'iyyun nan kakaf da
Yanzu gaya mun manufar yanzu gaya mun manufar da ya fito da ita game da tsaro. Ko yau an kashe wasu. Ko yau a Zamfara an je an kashe mutane. To gaya min specifically me Obi ya ce zai yi saɓanin abin da Tinubu yake. Item by item, policy by policy, i zauna yau ice zan yi hira inda nake yi da kai, zan yi magana, zan yi addressing ɗin issues of security, insecurity da waye waye. Me ya faɗa?
A'a, yana dai da manufofin da ya ce in dai ya zo shi ya aiwatar ya san za a kawo ƙarshen waɗannan.
To waɗanne ne? A gaya mana man. Sirri ne abun? Sirri ne?
Ba ku gamsu da shi ba kenan.
Ai babu ma, ai bai faɗa ba ne ai. Ai so muke i fito i faɗa. Misali zan baka.
Tunaninsa ga makomar Najeriya.
Misali zan baka. Lokacin da Sule Lamido, mai girma mai gidanmu, ita takarar shugaban ƙasa a muka tafi convention din.
Tsohon mai gidanku?
Eh, a'a, mai gidanmu ne har yanzu.
To.
Ai ya faɗi cewa a harkar tsaro, lokacin nan ma bata lalace haka ba. Ya ce abu na farko da zan fara yi shine, na farko za mu dawo da hukuma a local level. Ya zamanto da hakimai da dagatai da masu unguwanni, sannan kuma za a haɗa su da jami'an tsaro, sannan kuma za mu ƙara ɗaukan yawan sojoji, sannan za mu ƙara horas da sojoji, sannan za mu sawo sababbin makamai, sannan za mu yi ƙoƙari mu tattauna da 'yan ta'addan nan mu gaya za mu sasanta da su, domin wannan abin da ake dole sai an tattauna sai kuma an yaƙi. Kaga wannan akalla manufa ce zaka ce Sule Lamido ya fito da wani tsari, ka yadda da shi ba lallai ba, amma dai ina da shi. To Peter Obi izo ya gaya mana abin da zai a fannin tsaro, izo ya gaya mana abin da zai a fannin aikin gona, izo ya gaya mana abin da zai a fannin kula da lafiya. Yanzu ka je asibitin Aminu Kano, shine dai mafi daraja asibiti a nan ƙasar, ka je ka gani.
To kaga duk ya ba da irin waɗannan misalan irin da hali yadda ma ake ciki a ƙasashen waje ta irin wannan fuskar, ya ce me yasa a Najeriya ba za mu samu irin wannan yanayi na kulawa mai kyau ba?
Abin da isa Abin da isa saboda shugabanninsu na can su tunanin mutanensu suke.
To shi ma wata ya zo da tunanin mutane.
To me isa da bai zo da Za ka saurare ni?
Makomar al'umma.
Duk wanda yake siyasa a Najeriya for the last 30 years, tun lokacin da Obasanjo yi mulkin siyasa na yanzu har zuwa yanzu, su ba sa tunanin Najeriya ne? Me yasa kullum baya muke daɗa ci?
To me yasa amma Shehu Yusuf Kure ya ƙi gamsuwa da cewar lalle Peter Obin ya zo da alheri?
Ai ban gani ba. Kuma antecedent ɗin mutum tarihinsa kake dubawa, tunda mu ba mu san shi ba, kuma mu ba wani abu yayi mana wanda za mu ce eh mun san shi ko mun san shi ba. Abinda muke ji, abinda muke karanta da tarihin su, mutanen su da suka yi mana, shi muke ji, shi muke kallo.
Kuma baka yadda mutum zai iya canjawa ya tuba ya gyara kurakuransa ba?
A'a, to ai ba za ka canki rayuwarka akan ina zaton, ai zato baya aiki ga gaskiya tsaye. Ko?
Haka.
Yanzu zato kake so in ɗauka cewa ai za a iya yin samun alheri. Eh mana, a zato ne wannan, amma a zahiri mutumin da ya tattaro mutane na ya sako su a cikin mota, ana ruwa ana iska, ruwa yana dukan su, ya dawo da su ya ce ba ma so ku zo ku zauna a gurinmu, sannan kuma yanzu ya zo ya ce to ina son ku. Duk wannan magana fa da ake ta ƙuri'a arewa ce. Kaga na gaya maka inyamurai gaba ɗaya miliyan 24 ne.
A dunkule, kada wani a cikin tattaunawar na tamu ya fahimci cewar ko ta yiwu a ce ra'ayin Shehu Yusuf Kura idan in ta yi ruwa rijiya an ba ta ba masai ne, watakila in ba Atiku ba, to duk lalacewa gara Tinubu da Obi ya hau.
A'a, eh mana, shine.
Atiku kake yi kenan?
A'a, ni dai na ce in an zo an tsayar da baki kirin gara baki baki. Ko?
Kuma kai a wajenka gara Atiku da Tinubu?
Eh. A'a. Gara baki baki. Yanzu ba akwai SDP ta tsaye da ɗan takara ba?
Eh, ai ka bada misali in an tsayar da sakara da kanin Atiku da Tinubu.
Eh. A'a, ai na baka.
Shine nace a misali da hasashen ka kai a gurin ka gara Atiku da Tinubu.
A'a,
Sannan gara Tinubu shi kuma da Peter Obi.
Za ka saurare ni yanzu in faɗa maka matsayina a game da kowannensu?
Haka.
Ko?
Eh.
Atiku yana da matsalar siyasa. Gaskiya zan gaya ma. Saboda Atiku ɗan siyasa ne da saboda ya daɗe ina siyasa kuma ya kai wani matsayi a siyasa. Atiku baya saukowa ƙasa ya yi magana abin da yake damun mutane.
Grassroots.
Grassroots. Mutumin ƙauye yana so ya ji shugabansa ya damu da halin da yake ciki. Ba ina magana akan NNPC and Chinese contract ko memorandum of understanding, wannan yaudara ce. Ina ruwan mutumin Kura, mutumin Kanwa, mutumin Ƙauren Mata, mutumin Ciroma, mutumin Garin Babba da wannan? Abin da yake damunsa shine yau ya tashi bai ci komai ba. Matarsa tana da ba ta da lafiya, ba shi da magani. Atiku me za ka gaya masa yadda hankalinsa zai kwanta? Atiku bai iya wannan siyasar ba. A'a, ina jin ku, na san halin da kuke ciki. Ni kaina nan ina damuwa da abin da kuke ciki. Na san tsadar rayuwa, na san tsadar abinci, na san lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku, na san duk abin da yake faruwa. Ku yi haƙuri mu kai inda za mu zo mu karɓi gwamnati, za mu zauna da mutane na kuma har da kuma a karkara, mu ga me kuke so a yi muku. Mutanen Najeriya, na san ciwon ku, na san halin da kuke ciki. Atiku bai iya wannan ba.
To kaga kenan.
Saurare ni.
To sai Tinubu shi kuma ya zama ya iya wannan.
Ka saurare ni.
To.
In dan wannan ne ba za ka zaɓe shi ba.
Shi Atiku?
Shi Atiku.
Tunda bai iya shi ba.
Tunda bai iya shi ba.
To amma kuma Tinubu shi kuma ya iya wannan.
To in dai
Dan an je shi a jawabai kala kala yana cewa "I feel your pain."
in dai dan wannan, to yanzu da ici din haka yayi. Shi ko muna kyautata Atiku zato misali. Ko in ya zo ya ce na san wahalar ku, na san wahalar da kuke sha, na san talaucin ku, na san yunwar ku, na san rashin maganin ku, na san lalacewar ilimin ku, na gani, na zo garin ku, na gani, amma ba yi wannan ba, Atiku bai iya wannan ba.
To tunda ku bai iya wannan ba, ta yaya kake tsammanin talaka zai yarda da shi ya bashi kuɗi?
Yawwa, abinda talaka nace da kai zai duba, wannan dai na san shi. Wannan dai na san shi.
Na san shi, na san illarsa.
Ba wanda zai gaya min shi. Tsire ne ni na gaban wuta a azabar da ikulla mana ko. To wancan ne ban sani ba. Ai dama ita demokradiyya kullum in na zaɓi wannan bai mun ba, in zaɓi wani. Shi ma in na zaɓe shi bai mun ba, shi ma in zaɓi wani. Amma ganganci ne na zaɓi wannan bai mun ba, ya azabtar da ni, ya cutar da ni, ya cuci yankina, ya cuci mutane na, ya gama da rayuwata, ya ma shiga rayuwar 'ya'yana, ya gama da ita, sannan kuma in sake zaɓar sa saboda Ganduje ya ce a zaɓe shi ko saboda Abba Gida Gida ya koma gurinsa.
Yanzu waɗannan dakarun da yake da su da gwamnonin nan duk baka gano masa alamun nasara ba.
Akwai wautar da ta wuce. To wace alamar nasara ce? Me suke wa mutane gwamnonin? Me suke yi? Kamar yadda na gaya maka, an je
Yanzu dai gashi ka bada hasashe akan Atiku. Yana da rauni ta fuskar alakarsa da talaka na
Eh, na ƙasa. Baya magana da shi.
To.
And as a political figure, you have to be talking to your people at the grassroots. Dole ne mutane su ringa jin. Akwai wani jawabi da President Roosevelt yake da yake cewa, me ake cewa, chatting with the people ko wane ne, conversation with the people. Lokacin rediyo ne, in lokaci ya zaka ga duk Amerika sun zagaye suna sauraron sa, yana gaya musu magana matsala kaza. A nan ne ma yace "There is nothing to fear but fear itself", saboda kada ku ji tsoron komai, ba abin da ba za mu iya ba. Mu ne America, mun mallaki komai. Ba a haka a haka iya encouraging ɗinsu bayan da aka fito daga depression. Atiku me yake yi ya zabar da mutane? Abinda Aminu Kano yake nan, bayan an yi zaɓe an faɗi a 1979, ba a ci ko ina ba banda Kano da Kaduna. Malam Aminu Kano bai koma ishan take ya ce ai mun ci Kano da Kaduna ba. No, fita ike yi duk sa'i da lokaci, yau zan je Rano, yau zan je Kefi, ya take da suna, Funtuwa, gobe zan je Zaria, shekaran jibi zan je Zaria, je igana da mutane, i gaya musu ga abin da muke so mu yi. Yanzu Allah ya bamu jihohi biyu. Waɗansu suna cewa ma basu gamsu ba, dan me Allah? Muka ce a'a, Allah ya bamu ne wannan, mu gwada mu gani. Ko?
To yanzu misali,
Kullum kana so ka yi wa mutanen ka kaimi, zaman to mutanen ka suna fahimta abin da kake ciki.
Akwai direct connection.
Yes.
To idan mun Idan mun kalla, to lokacin ya kusan karewa ne.
Atiku ba shi da wannan.
Idan mun kalle su waɗannan jigajigan da a yanzu suka bayyana sha'awar takara, kuma da akwai tsammanin jam'iyyun nan daidai su za su tsayar. Ita APC da ma ta ce Tinubu automatic ticket. Tinubu Kashim anan, Atiku da Amaechi anan, Kwankwaso da Obi anan. Idan zaka ba wa kowa maki na percentage na yiwuwar samun nasararsa a harkar zaɓe, wanne maki zaka ba kowanne?
A yanzu kakan sa ni in yi abin da zan zo in da na sani, amma dai abin da nake cewa ko Atiku zai iya cin zaɓen.
A naka hasashen?
A nawa hasashen.
Saboda dai kamar da na gaya maka ko, duk wannan yaudara na cewa a yi rotational presidency, a yi arewa a yi kudu, a yi arewa a yi kudu ko, ana yi ne don a cutar da 'yan arewa, kamar yadda na gaya maka.
Tsarin karɓa karɓa duk yaudara ce a
Duk yaudara ce don a cutar da arewa ne. Yanzu nan na gaya maka, yanzu Ibo su 20 miliyan 24 ne. Yarabawa ba su fi miliyan 50 ba ko 60 ko.
Saboda haka sama da mutum miliyan 120 da Hausawa ne kenan.
Duk 'yan arewa ne dai, mutum sama da miliyan 150 duk 'yan arewa ne. Sai suka zo suka ce a kai kuma tun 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 tuni suke wannan tunanin cewa arewa yawan tuni yake cutar da su, don haka dole sai an rage yawan 'yan arewa. Don haka da aka zo taro a yi allocation din seats, suka ce kar a yi amfani da yawan jama'a, kuma duk duniya da yawan jama'a ake amfani. Amma tun da ba sa so arewa ta ɗauki gaba, suka ce kada a yi. Amma ba wannan ne issue ɗinmu ba yanzu. Issue ɗinmu shine idan ka zo ka ce a yi rotational presidency ko, duk waɗanda suke wannan haukar, kamar shi wannan mahaukacin na PDP na jihar Rivers, lokacin da
A ce masa mahaukaci kuma?
Hauka ai ba sai kana tsinkar yayi kake ci ka zama mahaukaci ba. Muddin ba za ka kalli gaskiya ka faɗi gaskiya ba, ai alamar hauka ce. Muddin baka san ya kamata ba, alamar hauka ce. Muddin baka san girmama mutane ba waɗanda ka baka yarda da su ba, ka zage su zagi na uwa da uba.
Girmama ra'ayin wanda baka yi.
Yes. Ana taron PDP a Kaduna na wannan Wike din, yana shiga rediyo, ana taron yana shiga rediyo ina zagin Tambuwal, ina zagin Atiku. So the point shine, in ka zo ka ce ai kama kama, lokacin da Yar'Adua ya mutu, lokacin da Yar'Adua ya mutu, Jonathan ya karasa lokacinsa, babu zancen kama kaman ne? Me isa Wike da sauran masu cewa ai kama kama lokacin ba su ce ai kama kama, sun tsaya akan kama kama ba? Eh.
Haka.
Kuma yaushe kama kama ta zama doka a ƙasar nan? A ina take a tsarin mulki? A gaya mana sashin da tsarin mulki ya ce ai kama kama. Me isa in suna so sun gyara tsarin mulki sashi sashi, sun gyara sama da sashi 100 a tsarin mulki. Su suke da ƙasar yanzu, su suke da 'yan majalisar mu. Don 'yan majalisar mu na arewa duk, kada in faɗi maganar da zaka ce bai kamata ba, amma sai in ce da su da babu ɗaya ne. Sun gyara tsarin mulkin nan ya fi sau 100. Me yasa ba su saka tsarin mulkin, tsarin kama kama a ciki ba?
Tsarin A ciki, eh.
Ko ai sai su rubuta su ce a Najeriya yanzu sashi na kaza na tsarin mulki ya tanaji ai kama kama. Kuma da aka ce ai kama kamar, yanzu Yarbawa ne kawai a kudu? Obasanjo ba shi yayi takwas ba? Da aka koma kuɗin, me yasa ba a tafi Niger Delta ko a tafi ƙasar Inyamuran ba? Da duk wannan abu ma ya taso. Yanzu mu nan a arewa da aka ce ai kama kama, Katsina ce kawai a arewa? Buhari ba dan arewa ba ne? Ba dan Katsina ba ne? Umar Yar'adua ba dan Katsina ba ne? Duk sauran jihohin arewa su ba su da wanda suke son su shugaban ƙasa?
Alhaji To idan mun kalli makomar talaka a dunkule, menene hasashenka da abin da kake fatan talakan ya karkata tunaninsa a kai idan 2027 ɗin nan ta zo ta kama za a fara kada ku?
Duk yaudara ce. To na farko dai dole ka ji tausayin talaka, kamar yadda na gaya maka, matsalolinsa na rayuwa ma kawai wallahi sun ishe shi. Saboda da irin rayuwar da 'yan NEPU suka yi ba ita talakan yanzu yake yi ba. Da ɗan NEPU ba abin da ya damu da shi illa ya ci abinci, in noma, in yana sana'a ya yi sana'arsa. Kira yake, jima yake, sassaƙa yake, saƙa yake, ya gamsu da sana'arsa, ya yarda nan Allah ya ajiye shi kuma a nan zai yi. To yau talaka da 'ya'yansa suna so su riƙe waya, talaka da 'ya'yansa suna so su sa riga mai kyau, talaka da ko da ba su da resources ɗin da za su yi. Saboda haka talakan Najeriya yanzu ya saka kansa a cikin wannan halin. Saboda haka dole a yaudare shi da kuɗi, yawancinsu ko kuma wasunsu. Abin da talaka zai sa a gabansa, ya san cewa ba shi da gata ban da Allah. Akwai lalatattun malamai na ce Allah kada ka je ka je wata huɗuba, wani limami ya hau kan huɗuba ya ce a zaɓi kaza, a zaɓi kaza, dan an bashi kuɗi, ka ce ai malam ne ya faɗa. Kai ka tsaya ka yi hankalinka da tunaninka, ka ga me ya fi maka alheri. Tinubu ne ya fi maka alheri ko wani? Ko wane ne, in dai ba Obi ba ne. Ni na gaya maka da in
Kowane ne ma dai gare ya zo kai a gurin.
Eh, in dai ba Obi ba ne, in dai ba Obi ba ne, to gara ka zaɓe shi. Ba akwai Bayarabe da ya tsaya SDP ba? Ko ba akwai wasu jam'iyyun da za su tsayar da wasu ba? Ko Da dai in zaɓi Tinubu, da zai in zaɓi Tinubu, gara na zaɓi duk waɗannan ɗin.
Haka.
To kuma an ta kai gargara cewa da Tinubu ne da Obi, To wallahi tallahi billahi garan zaɓi Tinubu, domin na san shekara 4 zai zo yi tafi ya banna a cikin wahala ta. Kuma dole dai da ake cewa sun yarda yanzu sun karhanta mana, sun tilasta 'yan arewan mu, 'yan siyasa mu masu son zuciya, masu son kuɗi, sun yarda da tsarin kama kama wannan yake cutar da arewa ne, wulaƙanta arewa ne, cin mutuncin arewa ne, amma 'yan siyasa mu duk sun yarda da shi saboda suna tsoro ko dan saboda an ba su kuɗi. To sai a zo ai in Tinubun da ya gama shekara 4, ai dai arewan zai dawo. Amma in Obi ya hau shekara 4 zai yi sauka. Duk wanda iya da wannan, to ya zama ƙasaitaccen gagarumin wanda bai san abin da yake ba. Ba wanda ya sai hana shi, tun daga Jonathan ya gwada.
Allah ya zaɓi mana abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Alhaji Shehu Yusuf Kura. Mun sha ruwan ilimi da kuma bankaɗa a ɓangarori daban-daban harkokin siyasa. Alhaji Shehu Yusuf Kura, mun gode ƙwarai da gaske.
Dan uwan Allah ya saka Allah ya inganta rayuwa, Allah ya inganta aiki.
Allah ya mayar da kai gida lafiya. Amin. Ya hayyu ya qayyum.
Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana.
Amin. Amin.
Wanda duk ya ji haushin abin da muka faɗa ya yi haƙuri, ba dan ya ji haushi muka faɗa ba. Wanda kuma yi murna, ba dan yi murna muka faɗa ba, iyakacin gaskiyar mu muka faɗa gwargwadon fahimtar mu. Kada mutane su ɗauka da wani abu muka yi.
To Allah ya amsa mana.
Amin ya Allah.
Ibrahim Isaac ɗan Uwarano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.